Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya ba mu dama muka sake dawowa a wannan lokaci a cikin wannan shirin namu mai suna Ta'allamul Arabiyyata wa 'allimuhan nasa. Ku koyi Larabci, ku koya ma mutane shi. Muna nan cikin littafin Al-Mabadi'us Sarfiyya lil Madaris al-Ibtida'iyya al-Juz'ul Awwal, littafin da yake koyar da mu abubuwan da ya kamata mu fara sani game da ilimin sarfu. An shirya wannan littafin ne domin makarantu na farko. Muna nan cikin kashi na ɗaya. Za mu tashi a darasu thani, darasi na biyu, ma ya da sarfu wa ma la ya. Zai karantar da mu kalmomin da sarfu yake shiga cikinsu ya caccanza su, da kalmomin da sarfu bai shiga cikinsu. Amthilatun, misalai. Malam ya ba mu misalai a da ba. Ɓangaren a ya ƙunshi ayyukan da suke caccanzawa da kuma sunayen da suke caccanzawa. Misali na ɗaya: dakhalal muslimul masjida, musulmi ya shiga masallaci. Yadkhulul muslimul masjida, musulmi yana shiga masallaci. Udkhul ayyuhal muslimul masjida, ya kai musulmi ka shiga masallaci. Idan muka dubi wanga misalan guda uku, za mu ga farkon kowane misali ya fara da kalma ta fi'ili. Misali na farko an yi amfani da dakhala, ya shiga. Misali na biyu, ya dakhulu, yana shiga. Misali na uku, udkhul, ka shiga. Kaga wannan kalmar ta dakhala tana caccanzawa kenan. Ayyukan da suke caccanzawa su ake ce ma al'af'alul mutasarrifa, ayyukan da suke caccanzawa. Misali na biyu: almujtahidu mahabubun, mai ƙoƙari wanda ake ƙauna ne. Almujtahidani mahabubani, masu ƙoƙari su biyu waɗanda ake ƙauna ne. Almujtahiduna mahabubuna, masu ƙoƙari su da yawa waɗanda ake ƙauna ne. Idan muka dubi wanga misalan, an ba mu misalin suna yadda yake caccanzawa so uku, daga mufradun ƙwara ɗaya, almujtahidu, mahabubun. Kaga kowane suna ne ƙwara ɗaya. Na biyu aka ba da misalin musanna, almujtahidani mahabubani, masu ƙoƙari su biyu, su biyun abun ƙauna ne. Na uku aka ba da misalin jam'i, almujtahiduna mahabubuna, masu ƙoƙari su da yawa, dukkansu abun ƙauna ne. Irin wayannan sunayen da suke caccanzawa daga mufradun ya koma musanna ya koma jam'un su ake ce ma al'asma'ul mutamakkina, sunayen da suke caccanzawa. Misalin ba ya raba shi gida uku. Na ɗaya, ayyukan da ba su caccanzawa. Misali, ni'ima, ya yi abun madalla. Bi'isa, ya yi abun da za a yi tir da shi. Laisa, bai kasance ba.
Wayanga duka ayyuka ne, dukkansu fi'ilun madin ne, ba su koma fi'ilun mudari'un, ba su koma fi'ilu amrin. Misali, ni'mal abdu, bawan ya yi abun madalla, ya yi abun ƙwarai, an yi madalla da shi. Bi'isa sharabu, abun sha ya yi muni, ya zama abun da za a yi tir da shi. Laisa Zaidun kaziban, Zaidu ba maƙaryaci ba ne. Kaga duka wayan ga ayyukan ba su caccanzawa. Ayyukan da ba su caccanzawa su ake ce ma al'af'alul jamida, ayyukan da suke sandararru ne. Misali na biyu, allazi, wannan da, man, duk wanda, mata, yaushe. Wayanga sunayen gaba ɗaya ba su caccanzawa, ko da yaushe haka suke. Allazi babu lokacin da zai canza, harufa su ƙaru ko su ragu, yana nan allazi. Ko da ka ji an ce allazani ko allazaini ko allazina, domin asalin kalmar harafi biyu ne, zi, wannan alifin da lamun da ka gani farko ƙara su aka yi. Ga ƙa'idar Larabci kuwa, kalma mai harafi biyu ba ta caccanzawa, shi yasa allazi da ire-irensu gaba ɗaya ba su canzawa, ba ruwan sarfu da su. Misali, allazi yuwaswisu fi sudurin nasi, wannan da yake sanya wasiwasi a cikin zukatan mutane. Man shi ma bai canzawa. Misali, man amila salihan, duk wanda ya yi aiki kyakkyawa. Kaga man namiji yana shiga, mace tana shiga, mutum biyu suna shiga, mutane da yawa suna shiga, maza ko mata, bai canzawa, ko da yaushe haka yake. Mata kalma ce wadda ake amfani da ita wurin tambaya game da lokaci. Misali, mata hazal wa'adu, yaushe ne wannan alƙawalin zai tabbata? Duka wayanga sunayen ba su caccanzawa, ire-irensu su ake ce ma al'asma'u gairul mutamakkina, sunaye waɗanda ba su caccanzawa. Misali na uku, min, daga, ila, zuwa ga, fi, cikin, ala, saman, alba'u, ba'un mai kasara kenan. Misali, bismillahi, ina fara karatu da sunan Allah. Kaga bi da, wannan ba'un mai kasara ta farko. To duka wa'yanga haruffa ne, kuma haruffa ba su caccanzawa, ba ruwan sarfu da su. Sai mu je wurin khulasatun, taƙaitaccen bayani. Wannan karatun da muka yi gaba ɗai za a dunƙule maka shi cikin wasu kalmomi taƙaitattu domin ka hardace, ka fahimci abin da aka yi, kuma ka iya ba da amsa idan aka yi maka tambaya game da wannan darasin da muka yi. Wannan khulasa an raba ta gida biyu. Na ɗaya, yadkhulu sarfu alal af'alil mutasarrifa. Sarfu yana shiga ga ayyukan da suke caccanzawa. Mithlu, misali, dakhala yadkhulu udkhul. Dakhala ya shiga, yadkhulu yana shiga, udkhul ka shiga. Kaga kalmar dakhala tana caccanzawa. Wa yadkhulu alal asma'il mutamakkina. Haka kuma sarfu yana shiga ga sunayen da suke caccanzawa, sunayen da ake ma i'rabi. Mithlu, misali, tilimizin, tilimizaini, talamiza.
Kaga kalmar tilmizin ɗan makaranta ɗaya, tilmizaini ‘'yan makaranta biyu, talamiza ‘'yan makaranta da yawa. Kaga sunan ya caccanza daga mufradun ƙwara ɗaya ya koma musanna ƙwara biyu, ya koma jam'un sunaye da yawa cikin lafazi guda. Khulasa ta biyu: wala ya jere sarfu alal af'alil jamida. Sarfu bai gudana akan ayyuka sandararru, ayyukan da ko da yaushe fi'ilun madin ne, ba su zama fi'ilun mudari'un, ba su zama fi'ilu amrin. Mithilu, misali, ni'ima, ya yi abun ƙwarai, ya yi abun da aka yi madalla da shi. Laisa, bai kasance ba. Bi'isa, ya yi mummunan abu, ya yi abun da aka yi Allah wadai da shi. Wayanga ayyukan ba su caccanzawa. Wala alal asma'i gairil mutamakkina. Haka sarfu bai gudana akan sunayen da ba su caccanzawa. Mithilu, misali, haza, wannan, man, wane ne, ko a ce wannan da, allazi, wannan, mata, yaushe, aina, ina ne. Wayanga duka sunayen ba ruwan sarfu da su, ba su caccanzawa. Wala ya jeri alal hurufi. Haka sarfu bai gudana akan haruffa. Mithilu, misali, fi, cikin, ila, zuwa ga, lakinna, sai dai, rubba, da yawa, ko a ce kaɗan ne, illa, sai dai. Wayannan haruffan da ire-irensu gaba ɗai ba ruwan sarfu da su, ba su caccanzawa. Yanda ka ji an faɗe su, haka za ka hardace, kai ma ka faɗi idan za ka yi magana da Larabci. A taƙaice za mu iya fahimta game da wannan darasin cewa ilimin sarfu ya raba kalmomin Larabci gida biyu. Gida na farko ya ƙunshi ayyukan da suke caccanzawa da sunayen da suke caccanzawa. Gida na biyu ya ƙunshi ayyukan da suke sandararru ne da sunayen da suke ba su caccanzawa da haruffa. Wayannan gaba ɗai ba ruwan sarfu da su. Da fatar Allah ya sa mu gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.